Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data
duniya ce.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wa ya saki? Eh? Idan kowa zai bar wannan kamfanin, me yasa kika tunkari Umar Hashim da wannan magana?
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri.
Ban ga laifinki ba.
Laifinki ne da na gaya miki sirri kika buɗe bakin kika sanar da yarinyar nan.
Kai haƙuri. Wallahi na gargaɗe ta kuma na ja mata kunne. Sai da na yi mata faɗa na ce mata kada ta kuskura ta faɗi wannan maganar. Amma ta je ta aikata.
Daddy, dan Allah kai haƙuri ka gafarce ni. Gani ne ma'aikata tana neman rushewa, kowa yana tafiya saboda shi.
To ta rushe man sai me su tafi ɗin. Me amfanin ta in baya nan? Eh, tambaye ki nake, me amfanin ta in baya nan? Na jure rashin sa kusa da ni ma? Balle wasu ma'aikata. Na zo na gama tsara duk abubuwan da zan tsara, kin zo lokaci guda kin bata min tsari na. Sakare yarinya kawai.
Ka yi haƙuri.
Abdulmalik, haka lalacewar taka ta kai da har zaka durƙusa akan wannan gama garin?
Wannan da kike gani ba gama gari ba ce, mace ce mai daraja kuma zan iya yin komai saboda ita.
Aiko da maza sun tsine maka. Da ka zama asararren namiji wallahi. Akan wannan kake ƙoƙarin bauta mata?
Babban abin bakin cikin ma shine shi bautar da yake yi yayi a banza, domin shi ba shi da wata daraja a gurin wannan macen.
Dalla rufe min baki, ba da ke nake magana ba, da sakaran mijina nake magana. Abdulmalik, dama wannan kake tunanin aura, kake so ka karya alkawarin da kai min? Wannan kake so ka aura, Abdulmalik, me kama da karuwa? Karuwa na ce, Abdulmalik.
Kika mare ta?
Na mare ta, fuska ya fi fuska ne?
Amma ba sai ki mari wanda ya mare ki ba, ni ina ruwana a ciki.
Gobe za ki ƙara bin mijina.
Alo, salamu alaikum.
Malam Umar Hashim.
Na'am, wa ke magana?
Sunana Barista Kamal.
Ah, barista, ya gida? Lafiya dai ko?
Lafiya kalau, amma ba lau ba.
To me ya faru, barista?
Ina so za mu yi wata magana ne da kai. Sannan maganar akwai hujjoji da kuma dalilai da yawa wanda nake so in nuna maka.
To yanzu me kake so kenan?
Ok, yanzu haka na je ni ƙauye gurin malam. Amma abin da na je nema ban samu ba. Don haka ne yanke hukuncin bari in neme ka mai magana da kai kai tsaye.
Ka je gurin malam kuma? To me kai ka gurin malam kuma?
Kar ka damu, ga nan zuwa gidan na kai tsaye.
To shikenan. Yanzu haka dai ina hanyar gida, insha Allah in na karasa ka iya zuwa sai mu yi magana. Na gode.
Lasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Gashi.
Bana buƙatar komai.
Na san kina buƙata. Zuciyarki tana sama, jikinki yana zafi. Zuciyarki tana ta farfasa kamar za ta soye.
Ai ko da ma ina buƙatar wani abu, ba abin da zan yi da abin da ya fito da hannunki. An gaya miki ban san makircin da kuka haɗa ba ne da ke da su Aisha?
Na san kin san komai akan shirinmu da su Aisha. Amma ke ma baki san na san duk shirin da ke aikatawa akan Fahad ba.
Fahad yayana ne nan, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Babu ruwa a gidan nan, wahalar ruwa ake, tun safe ban yi wanka ba.
Ni kaina da kika gani har wani tsamu-tsamu nake yi.
Allah dai ya sa kafin magariba a samu a gyara mana.
Amin da na fi kowa jin daɗi. Na samu in ɗan wanke ragowar tsummokarai.
Ni ma kayana gaba ɗaya ba wanki da kike gani.
Allah ya sa to.
Amin.
Dama zuwa muka yi mu duba ki. Mun ga tun safe ba kya walwala. Shi ne muka yanke hukunci muka ce bari mu zo mu gani ko lafiya. San duk wanda ya zo gidan nan sai haƙuri.
Komai jarrabawa ne na rayuwa, ba haka kawai mutum ya zo nan ba. Sai an yi.
Gaskiya ne. Babu abin da yake damuna. Kawai dai yanayin ne kawai ya zo min a haka.
A'a, kin ga in baki da lafiya ki gaya mana sai mu je famasi a sanar da su ko? Hakan zai fi nake gani.
Gaskiya ne kuma Hajiya, komai na rayuwa sai an yi haƙuri.
Tunda kin ga bare ma tana da juna biyu.
Gaskiya dai kam.
Gaskiya na ji daɗi sosai da wannan shawarar da kuka bani. Wallahi na ji daɗi, na gode. Amma ƙalau nake, lafiya ta ƙalau. Na ji daɗi sosai, kun ji?
Kun san me? Ga bisa alamun ruwan nan dai ba lallai yau a gama gyara shi ba.
Gaskiya ni ma na ga alama. Anya ba da gangan suka kashe ruwan nan ba? Tun safe a ce babu ruwa a gidan nan?
Koma dai me, Allah Ubangiji dai ya sa kafin magariba mu samu wannan ruwan. Kawai shine zancen.
Amin ya Allah.
Shine kawai fatan.
Gaskiya wannan rayuwar ya yi.
Ta ya za a yi?
To ba dole ba ka zo gidan da ba gidanku ba.
Wahalar ruwa komai wahala.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ko'ina.
Za mu iya sayan kati Da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Soft, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu.
Mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Malam Yusuf, abin da nake so na sani shine bayan wancan abin da ya faru da kuka shiga gidan, ka tabbatar da cewar ba ku taɓa komai ba?
To ai ni ba ɓarawo ba. Abin da ya kai mu kawai shine kai kace kan nema ƙarya. Gaskiya na gaya maka, duk abin da na gaya maka ba fa zan canja ba, iya abin da na sani kenan.
Na ji. Abu na gaba shine, ma'ana tambaya ta biyu. Ita yarinyar dama can ka santa ko kuma baka santa ba sai a ranar da abin ya faru?
Eh to, babu dai wata alaƙa tsakanina da ita, amma ina gurin sana'ata ina ganin giftawarta. Wayyo wayyo. Wai Sumul, ka san wani abu kuwa?
Oga, ina jin ka.
Ka san harkar fetur tana neman ta gagari mutane a garin nan?
Gaskiya ne oga. Wai shin oga, fetur ɗin nan baya samuwa ne?
A'a, muguwar tsada yake yi. Masu gidajen man ne saboda tsaban mugunta, ha gane, suke rufe man da man fa, amma suke rufe man ba sa bayarwa. Yawancin mutane har ma suna ajiye abubuwan hawansu. Wallahi ba kasafai ake hawa babura ko motoci ba.
Cakwakiya kenan. Oga, man nan fa tsada yake yi ko?
Kai? Ha, kuma wallahi sai mun ci abinci ba?
A tabbas.
Wallahi komai bala'in su, komai bala'in sai mun ci abinci.
Na rantse da girman Allah shugabanninmu ba su da imani.
To duk bala'in su ba sai mun ci, eh wallahi sai mun yi da'ami.
Wallahi Allah wallahi oga. Kai, inda rabbana ai ba wahala oga. Dole za a ci wato.
Wow. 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 Kai, wai ka gane yarinyar nan kuwa?
Na oga, ai ban gane ta ba.
Abadalla.
Yasin.
Ina yarinyar nan ta gidan su Nura Fito?
Ha. Nura Fito.
Nura Fito, Nura Fito dai.
Wai oga, kana nufin Hannatu kenan?
Hannatu ce ba.
Kai oga.
Kusan kullum fa sai ta wuce nan, kuma irin wannan shigar take yi.
Kan uba.
Na rantse da Allah, ai ban taɓa tunanin yarinyar nan mace ce ba sai da ta fara irin wannan shigar.
Tab oga, to Hannatu yaushe ta fara irin wannan shigar?
To, haka suke gani wai haka shine wayewa.
Ina, a wannan yarinyar ta faɗa kwata oga.
To yanzu haka dan Allah waye zai aure ta?
Tab, ina, ai duk wanda ya je wajen ta oga, ai dai ya je harka kai ƙara.
Yana ganin ta cewa zai barewa ce.
Billahi allazi, ai dai ya ja kaya ƙara wuta kai oga.
Amma fa ta yi.
Eh ta yi oga, amma ka san mene? Billahi allazi ba wani mai hankalin da zai je gun wannan yarinya. Duba shigar da ta yi min oga.
Sai dai irin mai yan takaka.
Ai ya da oga, to ba za ka waɗa ba. Allah oga.
Ni fa ban gansu da irin wannan yanayi da na ganka a ciki ba. Ba ka saba zuwa mun ba. Me yake faruwa ne?
Abubuwa da dama marasa daɗi suna faruwa. Matuƙar ba mu yi gaggawar kawar da su ba, za su kawo mana tsaiko a zamanmu.
Wannan wanda irin abubuwa ne wa'innan?
Hannatu.
Na'am.
Kin gamsu ina son ki? Kuma kin yarda da gaske aurenki zan yi?
Wannan sanannen abu ne wanda kowa ya sani.
Idan har kin gamsu na zama mijinki, to tabbas ya zama wajibi na gaya miki gaskiya ki ji.
Ka taɓa faɗa min wata magana ban yadda ba?
Ban taɓa ba.
To me ya kawo wannan magana?
A yanzu ina so umarni na ya fara aiki a kanki kafin igiyar aure ta ɗaure mu wuri ɗaya.
Har yanzu ban fahimce ka ba. Me kake so ka faɗa min a dunƙule?
A gaskiya Hannatu, ban gamsu da irin wannan kayan da kike sawa ba.
Ka ce baka gamsu da wannan kayan da nake sakawa ba?
Eh.
Daman wannan maganar zaka faɗa min kake ta wani zagaye-zagaye?
Ba wani zagaye-zagaye da nake.
Na yi haka ne don na tabbatar da waye ni a gare ki.
Menene aibin wannan kayan da ka ce baka gansu da su ba?
Wayannan kayan ba su dace da ke ba, saboda ba kayan mutunci ba ne. Kaya ne waɗanda suka saba addininmu da kuma al'adarmu. Idan har kin yadda zan amsa suna na namijin a gare ki, to da kai kada ki ƙara sa wa'annan kayan.
Ok, sun zo ka kenan.
Babu wani wanda ya zugo ni, kawai addini na nake kalla, saboda haka kar ki sake sa wannan kayan.
Ka gani ba na son wannan kalaman na munafunci.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.
In ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Gida mai za a bani.
Ya rabi ko kwata?
Kwata.
Kai. Wai 'yan larura da ƙorafi, Allah isa lafiya. Hello? Wallahi tunda na ga kiran ki ma sai da na yi da ke. Lafiya? Sai da na yi magana ki wallahi. Ga na ina hanya za ni gida. Ki yi haƙuri gaskiya sai da daddare zan samu.
A lafiya isu kusa babban dodo.
Small.
Kai ki gudu sa maza gudu kowa ya zaburo a bas ya ɗauka.
Small. Bakin buri kuma a kogon dutse kowa leƙa ubansa zai ci uwatar.
Ayya mana.
Kana da 500?
Bara a rasa ba bara na cakulu.
To ba wannan yaron 500 ɗin ya baka 1000.
To fallo su kuntumin mana. Kai.
Yanzu in ba lalacewa ba ya za a bawa kabila gida a cikin Hausawa?
Kai lallaware. Wannan yarinyar Bahaushiya ce sannan musulma ce.
A hakan?
Kai lallaware. Wa.
Ya kai small.
Billahi lazi akwai matsala.
Wace irin matsala?
Akwai matsala ya sa.
Wace irin matsala?
An dafa Solo wallahi lakwaye sun dafe shi.
Solo?
Eh ya sa.
A ina?
A ran kansa wallahi.
A gida?
Eh wallahi jiya da daddare ba.
Allah isa ba su kama shi da kayan aiki ba.
Ai yasin sun kama sa da exhibit. Dan zunzurutun magani ya kai katan ɗaya a hannunsa. Sannan fasil fasil ɗin gulafa. Gulafa zunzurutun gulafar fa ta kai fasil 13.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan faruruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, Ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon ƙoda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa Zaria Road a Ta Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar, muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza. Ko wani na haddani ciki.
Kuma idan mutum yana fama da ciwo, bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye, ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma, an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka inda ta shafi ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa.
Bari zan zo. Ba ni na ce miki zan zo ba? Ki jira ni, tunda na ce miki zan zo ai zan zo. Kai, gaskiya kina da matsala. Tunda na ce miki zan zo ai zan zo. Wai me yasa kike yin haka ne? Ha ba dan Allah. Ki jira ni. Wai ke me ke damun ki?
Hajiya.
Kina da damuwa wallahi.
Hajiya. Hajiya. Da Allah magana nake son yi da ke. Da Allah in ba za ki dan ba, wata shawara nake so in baki. Majority ina zaune a can gurin. Ina ganin dressing ɗin da ke, tun da ke musulma ce, bai kamace ki da ki shiga irin wannan abu. Kullum ina ganin ki kina wucewa. Abin baya mana daɗi yadda ke irin wannan dressing ɗin.
Ka ce ka jima kana samun ido, duk wani motsi da nake yi akan idon ka nake yi.
Ba sa ido ba ne. Ni a tunanina addininki da al'adarki Wannan shigar da kike bai kamance ki ba. A musulunce.
Kai da Allah rufe min baki. Ina ruwanka? Kai ka isa ka faɗa min abin da zan yi? Waye kai? Ka fita daga harkata.
Ni ba kowa ba ne.
To ina faɗa maka ka fita daga harkata. Babu ruwanka da ni.
Abin da na gaya miki ba lallai sai kin bi magana ta ba. Shawara ce, in kin ga dama ki ɗauka.
Ban ɗauka ba, ba zan kuma ɗauka ba. Ka fita daga harkata. Inda na ga dama haka zan yi, ba wanda ya isa ya hana ni. Wawa kawai. Munafukai kawai masu zaman layi.
Munafiki, wawa, masu zaman layi. Munafiki, wawa, masu zaman layi.
Ah, oga, wai ya na ga ka cikule, ko latsa ka ta yi ne, oga?
Rabu da wannan yarinya a akuya, ni na fita akuya. Zan nuna mata ni ɗan taure ne ba.
Ai da ganin yarinyar can ka san ƴar hauci. Dama na san ba za ku wanye lafiya ba, Allah.
Za ta faɗo hannuna ne.
Wai shin ma oga, wai mai ta maka mani?
Ni za ta nuna wa akuya? Ka rabu da ita, zan ɓalla mata ne.
Amma gaskiya oga, na so ka faɗa min abin da ta maka, amma ka san mene? Yarinyar nan ba za a bar ta haka, wallahi sai na je.
Ah, kaga sumar zauna da Allah.
Haba oga.
Ka bar ni da kaina zan mata.
To ai ba ta san darajar ka ba, oga.
Haba.
Ka bar ni na je na mata rauni na zuban mata jini a
Ka gani, ni da kaina nake so in mata aiki. Kai yanzu bari in gaya maka wani abu, ka ji da kanka. A ce ma baka nan. A gaya maka wannan yarinyar aka zo aka baka labarin na haɗa ita ban mata komai ba, za ka yadda?
Na, ai ba zan yadda ba yanzu. Ni fa ka san matsala ta, kurin ina so ka faɗa min abin da za ka mata, Allah.
Abin da zan mata?
Eh.
Ni ne fa Yusuf Kusa. To kusa zan buga mata a tsakiyar kanta. Na rantse da Allah.
To wannan shine sila abin da ya faru. Dan barista, akwai wani abu da ya faru shekaran jiya. Mutanenmu sun kawo min ziyara kuma da hidima mai kwari, sun yi min alkhairi kuma sun taimaki gwaggona ma. Sannan sun min alkawarin in yi haƙuri za su shiga cikin wannan maganar.
Malam Yusuf, ƙarya ce, yaudara ce. Inda suna da niyyar taimakonka, ba za su bari ka kai tsawon wannan lokacin ba akan wannan kes ɗin. Ko da mutum ka kashe, da tuni sun yi wani abu. Kawai dai sun ji labarin cewar mu muna ƙoƙarin mu fitar da kai ne. Shi ne suke so su ɗaure ka da igiyar zato. Ka riƙa tunanin cewa za su fitar da kai, a haka za a ɗau dogon lokaci. Ƙarya ne kawai.
Barista, amma yanzu ku ɓangaren naku an samu maslaha ko?
Ai mun kullum cikin nasara muke da maslaha taka. Kawai mu dai abin da muke so shine ka jaddada alƙawarinka na cewar idan muka fitar da kai za ka dawo mu yi tafiya tare. Saboda wannan abin suke gudu, shi yasa suke so su maka wancan ɗaurin da igiyar zato.
Ai na yi maka alƙawarin ina tare da ku.
In dai haka ne, Insha Allahu, ka ƙaddara wannan maganan da muke a waje muke yin ta.
Na gode, barista.
Wace zakakura ce mashahuriya hanshakiya wacce ta isa ta ji har cikin ɗakina ta satan mun goro? Eh? Wace ce ita? Ta bayyana kanta. Idan bata bayyana ba, na bincika na gano ta. Alkur'an sai ta yi ba a zaki. Duk wacce ta san ta yi haka ta bayyana kanta tun kafin bincike ya bayyana ta. Alkur'ani wallahi kowace ce a cikinku sai ta yaba wa aya zaƙi idan na gane ita ce. Ba da ku nake magana ba? Hassana.
Na'am.
Kowa ya san ke ɓarauniya ce a cikin gidan nan. Duk inda mutum ya kai da ɓoyen kayansa da san kayansa, sai kin bincika kin sace masa shi. An sha kama ki da satan kayan mutane a gidan nan. Sanin kanki ne. Ba ni da mutunci, ba ni da kyau, ba ni da tausayi. Uwa uba, ba ni da imani. Na san a cikinku kowa aka ce ba da labari na, na san irin siffofin da za ku siffanta a kaina kenan. Hassana, ina goro na yake?
Wallahi tunda na fita daga ɗakin ban ƙara komawa ba. Muna can muna wanki. Ki yarda da ni.
Dakata! In ba ke ka ɗauka ba, wa ya ɗauka? Eh? Gaya min gaskiya. Ba na so mu yi dogon magana da ke. Kin san ni, farin sani. Ina so ne mu yi komai cikin lumana. Idan kuwa kin ƙi, to za mu yi akasin haka.
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
Hassana, ba zan yarda da ke ba, saboda ke ɓarauniya ce.
Ba na musun haka, na san ni ɓarauniya ce, amma wallahi ba ni na ɗaukan miki gora ba.
Kowace ce ta zaɓi hakan, to ta shiga uku. Ni ma ina maraba da hakan. Kuma za ta ga tsantsan rashin imani da rashin adalci da sanin ya kamata na, za ta ga babu shi.
Ina da magana, ranki shi daɗe.
Ina jinki, ci gaba.
Ɗazu na zo wucewa na ga Hajiya Sara tana cin goro. To amma ban da tabbacin nakin ne ko ba naki ba.
Ummi, je ki zo min da ita.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokwanto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Kai! Talele akwai kyau. Wai dan Allah mai unguwa, a ina ka auro uwar yarinyar nan ne?
To mai gari ne.
Ye, ka san iri.
Iri ne ma na arziki.
Wallahi ka san iri mai.
Aure na Allah ne.
Kai!
Allah za a yi, za a yi.
Mai unguwa, ina son ka. Wallahi sai na haɗa iri da kai. An talele, kai talele.
To ai ni ma ina son amun auren. Amma ni dai ba zan aure irin ka ba.
Aure a huta.
Ni ƴata sai mai mulki.
Ma kaɗai abin kallo ne.
Ɗan sarauta sai ɗan sarauta.
Ni kuma ɗan mai unguwa ne. Uba na ya mutu aka bani rawani ne ma na.
Ɗan mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi.
Habawa, kai da ka zo daga Dubai.
Ba kya gani na ne, yanayi na da yanayin wanka na, na sha suga.
Ɗan siyasa sai ɗan siyasa.
Ni ne faɗin takarar kansila na unguwar nan fa.
Yanzu siyasa ta zo ko kun fara me kuna maganar ƴaƴanmu ka gagganta.
Ɗan duniya ne fa. Ai na ga alama.
Duk yadda za ka yi kai ai auren nan kafin nan.
Mama, to shi ma wancan ɗin fa ɗan siyasa ne babba.
Ko jaɓa na haɗiya, wallahi sai dai haka.
Ɗan soja sai soja, ɗan sanda sai ɗan sanda.
Thank you, sir.
Girma ya ƙari DPO da gwaiwa.
Yanzu ka ga ba mu kama shi ba, amma mun kama takalmin wannan ya ihe mu ne.
Wannan ɗan fulanin hatsabibi ne. Bata yake yi. Muka bi shi ya faɗa ruwa. Abin da ya bani mamaki na gani ki taka ruwa ɗas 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 yana tafiya.
Yanzu Hudu da ya faɗa ruwan ba sai karanta ma ka bi shi. A ɗan malami sai ɗan malami.
Sai Ubangijin da ya halicce ni.
Kawai ku zo ku ringa yaudarar mutane da malinta. Ba ku san komai ba.
Kowanne allazi da nasa amanin, wani daga wani kazabu wani kafaru.
Je wuce shi a totona da mu a san yadda za a yi aure. Kai ba zai yi ka auri Bahaushiya ba ƴar uwanmu.
Mu dai a nan ka zama allazi na daga. Har ka dangare ta ruwan kasko.
A'a.
Kana gida na.
Ni ne dan ɗakin ki kenan.
Ai kai ne dan
Za ta girgije. Za mu ni girgije. Za mu ga ki. Da ni da ke ne dan ban sami.
Buɗe mana. Amana. Kana ka juye mana. Wannan sako ne daga Bala Kuturu naku a cikin fim ɗin A Mini Aure a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Zinare Studio. Kuna ji ko?
Yana nan akan YouTube ɗinmu mai suna Zinare Studio.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izzar So Takun Farko Season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki ɗaya, tun daga Najeriya har ƙasashen waje. A wannan poster da kuke gani ta Izzar So a Takun Farko Season 3 ga ta nan ga 'yan downloading. Duk wanda yake buƙatar ta, akwai agent Na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin a waɗannan agent agent ɗin, insha Allahu, domin ku manna a shagunan ku, domin ku yi kasuwanci na ɗaukar Izzar So daga kan YouTube kuma ku tura a ma mutane wanda an saba yin haka, kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku. Abin da ya sa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu, kowace irin sana'a za ka yi, kai ƙoƙari ka ci halakinka, domin duk wanda ya ɗauka ya je ya tura ma wani, aka bashi ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦100, ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba, to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya, to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 ɗin gashi nan an buga ta, kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin a agent agent na Kannywood Enterprises, a nan zai same ta insha Allahu. Muna so a bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim ɗin Izzar So Takun Farko season 3 ɗin nan a gurin in downloading ba tare da wannan poster ba ta a Izzar So Takun Farko season 3, to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma, domin mun gaya muku dama a saya a manna, sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya yi jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Ga poster nan, sai a je a wajen yan Kano Enterprises da Allah sai a saya a manna domin a ci halak. Na gode.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.